Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 30. A Abuja kuwa amarya da danginta har ma da dangin mijin suka iso gaba ɗaya. Hajiya Babba da su Hajiya wacce ta sauko ta dangana suka tarbe su hannu bibbiyu har da kishiyoyin Mami, wato Hajiya Binta da Lubna da yaransu. Su Ikilima yanzu gaba ɗaya ta canja kamar ba ita ba, don har rungume Ummi ta yi. Ummi a ɗakinta ta sauka da ƙawayenta wannan karon, ko Amina ba a ware ba. Sai da suka yi sallah sannan aka ci abinci, a ranar ne za a yi dinner. Ango ya wuce da amaryarsa. Gidan a cike suka iske shi sakamakon ranar ne Hajiya Babba ke yininta. Wanka suka sanya Ummi ta yi, ta haɗe cikin wani tsadadden leshi ja mai adon duwatsu. Ɗinkin ya zauna sosai a jikinta. Haka aka rufe mata kai aka kai ta wajen su Hajja. Nan suka rufa mata da nasihu kala-kala. Bayan kammalawa aka wuce da ita wajen Hajiya Babba da ƙawayenta har su Hajiya Mama gaba ɗaya. Su ma suka tofa nasu albarkacin bakin har Hajiya Babba na faɗin, "Ummi ɗiyata ce daman." Wannan furucin ya yi wa Ummi daɗi matuƙa. Abin mamaki, wajen la'asar sai ga Husna da abokan karatunsu na Islamiyya. Ashe Faruk ɗin da kansa ya kai wa Husna katin na dinner party. Ta ba wa abokan karatunsu har ma da na yinin Hajiya Babba inda suka sanya ankon da suka yi. Har kunya ta ji don ta san ta faɗa wa Husna bikin kuma suna waya, sai dai bata samu damar bata katin ba. Su Fati burinsu bai wuce na son sanin waye mijin ba, don har lokacin Husna bata sanar musu komai ba, haka nan ko hotonsa ba su gani ba. Ni dai Anti Ummi sai rarraba idanu nake yi na ga ta inda zan ga yayanmu. Ummi murmushi kawai ta yi. Za ki gan shi, Husna ta yi dariya. Nan kuwa Ummi ta shiga nuna mata ‘yan uwanta suna gaisawa. Ihsan kwance saman gadon Ikram tana waya da Abubakar. Ikram na gefe tana duba mahaɗin kayan da za su sanya na dinner ɗin fati. Wani leshi ne ruwan hoda. Intisar ta shigo ta dube su kaf sannan ta tsaida idanunta a kan Ikram. Ƙanwata zo, ta dube ta kafin ta miƙe, ta maida kayanta Saif ta bi bayanta. Kai tsaye 'yar barandar Hajiya Babba suka isa, wacce kana iya hangen harabar gidan ta nan. Ta dube ta da kulawa, "Ki faɗa min damuwarki don Allah Ikram. Ke ba ki lura da sauyin da kika yi ba tun kafin soma bikin Yaya Faruk? Menene ke damun ki haka da har kike ramewa? Kin koma wata shiru-shiru kamar ba Ikram ɗin da na sani ba, mai yawan hira da dariya." Ikram ta ji gabanta ya faɗi, wato har an fahimci damuwarta. Ta ƙaƙalo murmushi, "Kai Illo, ni fa babu abin da ke damuna." Ƙarya kike wallahi, ko yanzu kin fuskar ki ta soma tona miki asiri. Lallai kina cikin damuwa, sai dai kuma idan baki yarda da ni ba ne shi yasa ba kya son sanar min. Ki fa sani Hausawa suna cewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Yanzu gaya min me ya haɗa ki da hoton wannan gidaɗon a jakarki ɗan uwan Ummi? Idanuwa a waje ke duban Intisar, ga wasu ruwan hawaye da suka ciko mata. Daidai lokacin Gidaɗo da Abubakar da kuma Haidar suka shigo harabar gidan suna hira da dariya kamar dama can sun saba. Daman suna ƙofar gidan. Hankalinsu ya kai gare su suka dube su. Gidaɗo ya saje da 'yan birni, sanye yake cikin farar shadda marar nauyi mai tsada cikin wanda Abubakar ya ɗinka mishi, don Abubakar mutum ne mai yi wa 'yan uwa sosai kyauta. Sam abin hannunsa bai rufe mishi ido ba, bar shi dai da son taɓa mace idan yana son ta, wanda yake fatan ya daina. Su kuwa ba su ko lura da su ba har suka wuce. Ikram hawayenta ya zubo, wani irin wutar so na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta har bata san lokacin da ta dubi Intisar ba ta soma magana bayan ta riƙe hannunta. "Ina son shi tun sanda na soma ganinsa a hoto." Ta kwashe labarin komai ta sanar mata har zuwa sanda ta fahimci yana da mata. Ta ƙarashe tana kuka, kasancewar wajen gilas ne ya sa na falo ma yana kallon su. Hajiya Mama ta ƙwala kiran sunan Intisar. Ikram ta juya baya da sauri tana share fuska. Hajiya Mama ta ƙaraso. "Ku kuma lafiya? Me ya sami Ikram ɗin?" Ta faɗa tana duban Ikram mai share fuska. Intisar ta wayance. Wai kanta ke ciwo shine abun bai kai ya kawo ba ya bata haushi.
Wai ana damunta da hayaniya a ɗaki. Hajiya Mama ta hau ta da faɗa. To shi ne za ki zauna kina faman kuka? Ji min aikin banza. Ke kuma kika biye mata. Zo ki je ki bata magani mana. Kuma ku soma shiri, ga magariba ta yi, yanzu za a wuce. Suka amsa da to. Intisar ta dubi Ikram cike da tausayi. Shakka babu wannan lamarin ya bani mamaki matuƙa. Wallahi, amma bari mu je, za mu yi magana daga baya. Mu bar nan kafin Hajiya Mama ta dawo. Suka fice. Wajen 5:30 Ummi ta amsa kiran Dadi don ya yi mata nashi nasihar. Kanta a rufe da mayafi, ga mamakin nan ta tarar da Faruk. Ta zauna ta gaishe shi, ya amsa fuska a sake. Nan ya shiga yi musu nasiha mai ratsa jiki da jini. Har ta kai Ummi ita mace ce mai rauni ta soma hawaye. Shi kuwa gogon gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi matuƙa. Can kuma ya sallami Ummi. Ta yi mishi godiya bisa karamcin da ya yi mata, ta nuna ta ɗauke shi a matsayin uba gare ta. Ya ji daɗin kalamanta da addu'o'inta gare shi. Ya yi fatan alheri gami da sanya mata albarka. Haka ta koma ɗakinta jiki babu ƙwari. ‘Yan uwanta ‘yan Gombe da yawansu sun wuce ganin gidanta da kuma kai ragowar kayan da suka zo da shi na gudunmawa da ta samu. Ƙarfe 7 na dare aka soma shirin tafiya fati. A lokacin sun dawo gida, kowannensu na yaba tsarin gidan Faruk da Ummi. Har hotuna suka nuna mata, banda murmushi ba abin da ta yi. Ƙwarai ya tsaru duk da cewar flat house ne. Ana wannan shirye-shiryen ne wata arniyar mota jeep ta shigo harabar gidan, inda wasu mata su bakwai suka sauko. Da gudu Husna ta isa gare su ta rungume. Fati ta nemi sanin ko su waye, musamman ganin su da anko wanda ya fi na mutan gidan kyau da tsada. Kafin ta amsa mata, motar bus ta ƙara shigowa, nan kuwa ta ga mata rututu cikin ankon, su ma wani arnan leshi suka sanya, sai dai su ma kalar ruwan hodar ne. Sun yi kyau har sun gaji da haɗuwa. Dariya Jidda ta yi tana duban Fadila. Wannan fa, ta nuna 'yar fara-fara doguwa cikinsu. Fara sunanta, schoolmate ɗita ce. Ina yawan ba su labarin ƙawata Ummi, shi ne fa suka ce sai sun zo bikinta. Kin ga anko sai da ya bani katin kowaccensu ya ce na ba wa duk masoyansu. Nan da kike gani har da 'yan group ɗinmu na WhatsApp sai da suka zo gaba ɗaya, wasu ma daga Katsina suka taho. Fati ta dube su, tabbas kuwa har da wanda suka girme wa Ummi suka shiga ciki don gaisawa da mutanen gidan kafin su wuce wajen fatin. Husna za ta bi su, Fati ta janyo ta. Ta dawo baya. Ke ya isa wallahi, kin sa na ƙara jin son halartar fatin nan. Angon ma na fiɗo kin gani. Kai Ummi ta gode wa Allah, wallahi mutane ai rahama ne. Dariya Husna ta yi, mu je mu ƙarasa shirinmu madam. Suka rankaya ciki. Wajen 8 aka soma tafiya, sai da aka ragu sosai ango ya iso ɗaukan amaryar shi. Idan ka ga ango Faruk da Ummi sai ka ji tamkar ka sace su tsabar kyan da suka yi. Gaba ɗaya shigar fari suka yi. Shi shadda, ita kuma wani arnan leshi ne ta sanya. Aka yi mata naɗi da silba. Ta yi kyau har ta gaji da haɗuwa wajen kyau. Gaba ango kusan susucewa ya ga amaryarsa irin kwalliyar da ta yi. Dauriya ce kawai ya yi gudun ɓata mata kwalliya. Wajen ya haɗu har iyaye su ma sun je, har kuwa Ihsan wacce ke faman ɗaɗɗagawa. Shigowar ango da amarya ya sa su Fati zaro ido duban suna ta duba. Husna ta hau dariyar mugunta. Ya aka yi ne Fati? Ga yayanmu nan fa da matarsa. Ta raɗa mata saitin kunnenta a lokacin da take ɗaukar bidiyo da amarya da angonta. Fati banda in babu abin da ya fito daga bakinta. Don ita har kunyar Ummi yanzu ta ji. Ashe shi ne wanda za ta aura amma ba su sani ba, ta ƙyale su suke ta faman zuzuta shi. Sai bayan an zazzauna ne Husna ke labarta musu cewa tun a lokacin ma mijinta ne, kawai dai ta ɓoye ne. Suka yi ta mamaki, can kuma suka hau yi wa kansu dariya na rashin hankalin da suka yi. Ummi ta mai da hankali ga duban mutanen da suka taru domin su, ta sauke kanta tana mai jin nauyi. Ta san fa da ƙyar idan rabin waɗannan mutanen ba su san tarihinta ba. Don da yawansu matan suka zo siyayya ko zumunci wajen Hajiya Babba, wasu suna ganin ta a matsayin 'yar aiki, wasu kuwa ba su san ta ba, sai dai jikinta na ba ta cewar za su ji labarinta.
Jin hannun Faruk ya a nata ne ya sa ta ɗago kai gami da dubansa. Kallo yake mata, ba irin kallon da za ta iya watsarwa ba ne. Kallo ne mai nuni da tsantsar soyayya. Ya ɗan rangwaɓo saitin kunnenta. Tunanin dare kike ko? Gidana fa za mu wuce daga nan. Ta turo baki tana jin kamar ta saki kuka don haushi da kunyar da ya bata. Ta lura yau tsokana yake ji da shi, don tun a mota yake faman tsokanar ta. Dariya ya wacce ta ba wa ɗimbin 'yan uwansa mamaki, musamman 'yan Adamawa da ba su saba ganin miskilin Faruk na dariya haka ba. Lallai yau ango, ango yake a cewar su. Taro ya yi kyau, ango da amarya sun sha liƙi da hotuna, haka nan sun yanka kek har sun ciyar da juna. Abin ya burge mutane, bai wuce risunawar da Ummi ta yi ba, da kuma shi ɗin da ya bata cike da kulawa. Ikram ta yi ta cilla idanunta ta kasa ɗauke su daga kan Gidaɗo, wanda a yau ya yi shigar kufta baƙi wacce ta haskaka shi ya ƙara fiddo da tsantsar kyawunsa. A sace take ɗaukarsa a hoto, duk Intisar na lura da ita. Ita a nata ganin mai zai hana ta nemi Ummi ta sanar mata cewa tana son ɗan uwanta, ko da taimakon da za ta iya yi a gare ta. A ganinta wannan ce damar da za ta iya cin galaba da samu ya saurare ta. Amma abun ne da ya ɗaure mata kai a ce mace har mace kamar Ikram ta buge a soyayyar wanda ke zaune a ƙauye. Anya wannan za ta haifar mata da ɗa mai ido kuwa? Hankalin Intisar ya ɗauke sa'ilin da mijinta ya kira ta a waya a kan ta je gare shi. Bayan an tashi daga taro, ƙalilan cikin iyaye ne suka raka amarya gidanta, sai kuma ƙawayen amarya waɗanda suka ce su kan komin dare sai sun tsaya siyan baki. Nan iyaye suka tafi suka bar su, ganin 12 ta wuce. Suna fita angwayen suka shigo, nan fa suka ce a ba su kuɗin siyan baki. Abin sai ma ya ba wa Haidar dariya. Ba su tsaya ja in ja ba, ango ya ajiye musu bandir na ɗari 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 guda biyu. Suka ce sam ba su amince ba, tunda sun san angon ma'aikacin banki ne, to kuɗi sai sun fi haka. Wai ku ba ku ganin hadarin da yake a cikin garin nan ne, cewar wani cikin tawagar da dariya. Murmushi Faruk ya yi. Haidar ya sa hannu ya ciro 'yan dubu-dubu, sai dai ba rafa ba ne, ya miƙa wa Husna wacce ta fi kowa ɗaga murya. Nan suka sanya shewa gami da ba su hanya suka shiga. Wani cikin abokan ya yi taƙaitacciyar nasiha, sannan suka yi addu'a aka shafa. Daga nan suka tasa ƙeyar 'yan matan suka fice. Abubakar na faɗin, a kula min da innota, ko ƙuda ba na so ya takura rayuwarta fa. Dariya kawai Faruk ya yi sanda ya yi musu rakiya. Ya ɗaga kai ya dubi sararin samaniya ganin yadda ake walƙiya akai-akai da kuma cida da ake ta fama da shi da iska. Ya juya ya koma ciki bayan ya rufe ƙofar gam. Kai tsaye ɗakin amaryarsa abin so da ƙaunarsa ya nufa. A zaune take kamar yadda suka bar ta. Wannan karon kukanta ya yi ƙarfi fiye da baya. Ya ƙarasa ya hau saman gadon ya cire lulluɓin fuskarta gami da ɗago haɓanta. Ummi, wannan murya ba ta koyaushe ba ce, ita kaɗai ta san zaƙin da muryar ke yi da ya ambaci sunanta da Ummi. Ita kaɗai kuma ta san yadda take ji a cikin zuciyarta a duk sanda ta ji. Kasa amsawa ta yi, sai dai kuma duk kukan nata ya tsaya sai hawayen. Kukan ya isa haka, ko kina so na kasa cika alƙawarin da na ɗaukar miki cewar ni Faruk ba zan bari Ummi na ta shiga ƙuncin rayuwa ba da izinin Allah. Insha Allah Ummi na kuka ya ƙare miki, sai dai ko na daɗi muddin kina tare da sadaukin Hajiya. Ta lumshe idanu kawai sa'ilin da labulen ɗakin ke kaɗawa da ƙarfi ya soma feso musu ruwa da aka soma sakamakon windo ɗakin da yake a buɗe. Ya rintsa ido yana murmushi yayin da ya ɗan ja yatsun ƙafarta har ta ɗan yi ƙara kaɗan. Na taɓa sanar miki cewa ina son lokacin ruwa? Ta girgiza kai a hankali tana mai lumshe ido sakamakon ruwan da ke fesowa fuskarta. Ya ɗora yatsansa a saman idonta na hagu yana wasa da shi. Kin san dalili? Yana maganar tamkar baya so. Zuciyarta na bugu da ƙarfi-ƙarfi ta ƙara girgiza kai. Ya ɗan bugi bakin kaɗan. Magana fa za ki yi yau, hira za mu yi sosai. Ta ɗan turo baki kaɗan ba tare da ta ce uffam ba. Saitin kunnenta ya matsa ya yi mata raɗa. Zuciyata na nishaɗantuwa a duk sanda ake ruwa, ina jin wani farin ciki. Ta haɗe jikinta waje ɗaya kawai ta ce um, shi ne abin da ta iya furtawa.
A dalilin sanyin da ta soma ji sakamakon ruwan da ke ɗan shigowa. Ganin haka ya miƙe ya rufe windo ɗin ya koma gare ta. Tashi ki watsa ruwa ko ba kya jin daɗin jikinki, ko kya ji daɗin jikinki. Daga nan ki yi alwala ko kina buƙatar taimako na? Ta girgiza kai cikin sauri ya shafi fuskarta yana ‘yar dariya, daga haka ta fice daga ɗakin. Ta miƙe tana mai bin bayan mijinta da kallo. Ta ɗaga hannu sama gami da yi wa Allah godiya da ya ba ta miji har miji irin Umarul Faruk. Fatanta zamantakewarsu ta yi kyau su shimfiɗa rayuwa tsaftatacciya. Kafin ya zo ta hau ƙarewa ɗakin kallo wanda ya sha adon fari da ruwan hoda har ya gaji da haɗuwa tsabar kyau ɗakin. Nan ma ban ɗakin ya yi mata kyau don gaba ɗayansa farin tiles ne aka shimfiɗa har jikin bango. Da ruwan ɗumi ta yi wanka sannan ta ɗora alwala. Bayan fitowarta ta sanya doguwar riga fari ƙal mai ruɓi biyu ta bacci sabuwa dal wacce aka sanya ta a akwati. Abida ta jaddada mata ta sanya shi ya fi sau uku ya haɗu iya haɗuwa. Ta ƙasan iya gwiwa ce sai kuma ta saman da yake dogo. Ta ɗora zani a sama sai hula mai taushi da ta sanya mahaɗin kayan. Ina zan iya yawo haka gaban Yaya Faruk banda abin Anty Abida? Ta yi maganar a zuci tana cikin ninke waɗanda ta cire ne wayarta ta shiga ƙara. Ta yi saurin ciro ta daga 'yar purse ɗin da ta halarci dinner party da ita. Gogon nata ne. Sai da gabanta ya faɗi ta yi addu'a kafin ta amsa. Ummi, zo gare ni mana. Ta hau duba-duban hanyar shigowa daga ɗakin. Tana ina? Ta faɗa a sanyaye. Murmushi ya mai sauti kafin ya amsa. Ɗakina. Shiru ya biyo baya kamar ta ce ina ne ɗakin naka, sai dai ta fasa. To, ta furta a hankali kafin kuma ya ajiye wayar. Hijabin ta fari ƙal ta ciro cikin ƙaramar akwati da Anty Abida ta haɗa mata, sai ƙamshin turare yake yi. Ta zura a jikinta. Silifas ta sanya sannan ta fito falon. Sai da numfashinta ya kusa ɗaukewa don kyau da tsaruwar falon. Ba tarkacen kaya sai dai komai mai tsada ne. A can gefe kuma wajen dining ne. Labulenta lemon green ne mai sarkin baƙi. Haka kuma kujerunta. Ta numfasa tana mai ƙara yi wa Daddy addu'ar fatan alheri a zuciyarta. Kai tsaye ta nufi wata ƙofa ta buɗe. Nan ma ɗaki ne amma gado ne kawai madaidaici sai ban ɗaki. Ta rufe ta bi ɗan korido da ke gefe. Nan ƙofa ɗaya da ke fuskantar ta. Ta murɗa ta shiga. Wani sanyi ya ratsa ta yayin da ƙafafunta duk suka nutsa cikin wani lallausan kafet na bakin ƙofar. Fitilu a kashe, haka zalika an buɗe baranda, sai iska ce kawai take ta ji ta ko'ina. Ba ka ganin komai sai hasken ƙatuwar talabijin da ke jikin bango. Sallama ta sai dai babu alamun yana falon, sai kuma ta ji ya amsa yana fitowa daga ɗakinsa riƙe da darduma. Sanye yake cikin doguwar jallabiya, shi ma ya kunna fitila yana faɗin, ƙaraso mana. Ta ƙaraso, gabanta na dukan tara tara ta kasa kallonsa. Bayan ya shimfiɗa ya ja su sallah raka'a biyu bisa sunna, sannan ya yi musu addu'o'i. Daga haka kuma ya janyo ledar gefensa da kansa ya fita, ya ɗauko filet ya dawo. Da kansa ya ciyar da umminsa tana taunawa kamar ba ta so. Bayan sun kammala ta taimaka mishi da kwashewa ta kai kicin. A ƙarshe ta zarce ɗakinta ta wanko bakinta. Da kansa ya ciyar da umminsa tana taunawa kamar ba ta so. Bayan sun kammala ta taimaka mishi da kwashewa ta kai kicin. A ƙarshe ta zarce ɗakinta ta wanko baki. Gaba ɗaya ta kasa komawa sashensa. To ta koma ta ce mishi me? Kawai sai ta kashe fitila ta haye gado. Sai dai kafin ta kai ga rintsawa wayarta ta ɗauki ƙara. Ta ɗaga don ta san shi ne. Ummi na, zo ki amshi wani abu. Ta ɗan yi shiru sai kuma ta bi shi da to. Dole ta miƙe ta maida hijabinta ta fito. Ko da ta shiga wannan karon ya kashe komai sai hasken walƙiya da ke ɗan haska ɗakin. Kafin ta kai ga wani yunƙuri ta ji mutum a bayanta har sai da ta firgita. Haka ake yi kuma, daga kai kaya kicin sai ki gudu ko? Ya yi maganar ƙasa-ƙasa. A hankali ya kunce ɗaurinta kafin ya cire hijabin. Wannan duk sanyi ne? Zo mu je ki ji. Ita dai ba bakin magana sai uban tsoro da ya mamaye zuciyarta. Tana ji a jikinta har suka shiga ɗakinsa wanda ya fi nata girma da haɗuwa. Can wata ƙurya ta hango gadon nashi wanda bai fi na kwanciyar mutum biyu ba. Kacal ne An sanya labule an rufe shi gaba ɗaya, labulen blue ne. Ba ka hango cikinsa, shi kuwa yana son kalar blue a rayuwar shi, ta faɗi a zuciyarta. Ganin nan ɗin ma fari ne da blue ne kalar ɗakin. Ɗif ta ji ya kashe fitilar sanda ya ƙarasa da ita ga makwancinsa. Kamar ta tambaye shi ko baya jin sanyin garin, ganin yadda ya buɗe wunduna ya bar net, ga iska mai kaɗawa, sai kuma hasken walƙiya da ake yi akai-akai. Sai dai ko me za a yi yau kan ba za ta iya magana ba, to ina bakin maganar? Ko daga riƙon da Faruk ya yi gare ta, ta san yau sai a hankali. Gabanta yana ta safa da marwa yake yi gaba ɗaya. Kuma ita ta yi alƙawarin faranta ran shi a wannan ranar. Welcome to your love Asiya, I love you and I will show you. Barka, barka da zuwa ga masoyinki Asiya, ina son ki kuma zan nuna miki. Bai damu da ko ta fahimci yaren nasa ba ko a'a, sai dai wannan Faruk sak ne haihuwar Ahmadu da Fatima. Ba wani can dama ɗan boko ba ne, gayu ne ya ratsa shi. Daga wannan babu wanda ya ƙara doguwar magana ta da hankali zai ɗauka a cikinsu. Murmushi ta yi ta ƙara muskutawa gami da ƙara ƙanƙame lallausan bargon wanda ya haɗe da tsadaddan ƙamshin turarenta da na Faruk. Sai dai kasancewar nashi ya fi nata ƙarfi ya sa ya rinjayi nata. Mafarki take yi mai daɗi wanda gaba ɗaya cikin baccin take yin sa, har tana yin murmushi gami da ƙara rukunkume bargon. Wai ga ta ga Faruk yana ƙara jaddada mata irin mugun son da yake yi gare ta. Ta yi nisa a mafarkinta ta ji ana zagaye kunnenta da ɗan yatsa. Cikin firgita ta farka, Faruk ta gani zaune sanye da jallabiya wacce ta manne da jikinsa kasancewar daga wanka ya fito. Sai kuwa fuskarsa da ta nuna hakan don jiƙe take da ruwa har kuwa sumar kanshi. Ai da gudu ta tura kanta cikin bargo tana jin kamar ta nutse a wajen, ga wani raɗaɗi da take ji a jikin jikinta. Morning Ummina, tashi ki yi wanka kada lokacin sallah ya wuce, ko na yi miki ne? Da sauri ta girgiza kai, murmushi ya yi kafin ya sa hannu ya lalubo nata hannun. Wani sanyi ya ratsa ta, ya soma ƙoƙarin taimakawa mata ta miƙe. Sai dai ita gaba ɗaya nauyi take ji a ganta a yanayin da take ciki. Duk kuwa da cewar a daren ya faɗa mata kunya tsakaninsu yanzu ta kau. Miƙewa ya bar mata ɗakin ganin yadda take ɗari-ɗari da shi. Yana fita ta yi wuf ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta faɗa ban ɗakin. Sai da ta yi wanka da ruwan ɗumin da ya tara mata kafin ta fito. Nan kuma ta maida hijabinta ta ɗora zani a samansa za ta tayar da sallah ya shigo ɗakin. Zo mu yi jam'i mana. Ba musu ta bi bayan shi. Ya tada kabbara ya ja su sallah, bayan sun idar ya yi musu addu'a suka shafa. Ta ƙarasa ta durƙusa gabansa kanta a ƙasa. Barka da asuba, ya sumbaci goshinta. Kin tashi lafiya, ya gajiyarki? Murmushi ta yi a kunyace sai dai bata iya amsawa ba, ta miƙe za ta fita ya dakatar da ita. Ina za ki kuma? Ta dube shi a sanyaye. Shida na ga ta kusa, kada na ka makara a ofis, zan ɗora maka kari ne. Ya taso ya zagaye ta da hannuwansa. Kar ki takura kanki, yau babu inda zan je, ina nan tare da ke koyaushe. Ta lumshe ido tana murmushi, ya ja ta suka koma ɗaki ya kwantar da ita bayan ya rage mata kayan jikinta ya bar ta daga ita sai ‘yar ƙaramar rigar baccinta. Allah ya albarkaci rayuwarki Ummina. Allah Ubangiji ya bani ikon kyautata miki har abada. Allah kada ya kawo ƙaddarar da za ta gifta tsakaninmu har ta raba mu. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Bayan Hajiyata da Dadi ba ni da wacce nake so nan duniya kamar ki. Ba zan gaji da gaya miki kin mamaye kowane saƙo na zuciyata ba Ummina. Ba zan gaji da gaya miki yadda nake son ki ba. Da a ce akwai kalmar da ta fi I love you nuna tsantsar so da kulawa da na faɗa miki. Bayan rage mata kayan jiki ya bar ta daga ita sai fingilar rigar baccinta. Haka shi ma ya rage sannan ya hau suna fuskantar juna. A hakan yake gaya mata waɗannan kalamai. Sai dai fata na bai wuce na Allah ya bani ikon nuna miki a zahiri ba, kuma kowace rana. Matso nan, ya ƙarashe gami da janyo ta ta kwanta a saman lallausan ƙirjinsa. Ta lumshe idanunta tana jin so da tsananin ƙaunar shi yana ƙara zagaye jini da jikinta. Kin ji yadda bugun da zuciyata ya ƙaru? A hankali ta gyaɗa kanta, ya shafi kanta. Haka yake tun farkon ganina da na yi miki a gidan Modibbo ranar mitin.
Haka ya ci gaba da yi har zuwa ranar ɗaurin auren Haidar. Bai tsananta ba sai a daren da na ɗauko ki daga wajen fati zuwa gidan Mami. Kin ga kuwa Faruk ya jima cikin mayen son Aisha. Ki riƙe Faruk da amana, ki guji mishi hali irin na ɗan adam na butulci. Insha Allah za ki ji daɗin zama da shi. So kenan. Don kuwa Ummi bata san sanda ta matse mijinta a jikinta ba. Ina son ka Yaya Faruk, kai ne hasken rayuwata. Da kai nake tunƙaho, kai ne ka soma nuna a duniya ni ma mutum ce kamar kowa. Ina da tawa darajar, zan iya mallaka maka dukkan abin da na mallaka ba ma jikina ba kawai. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Bana fatan Allah ya nuna min ranar da zan yi butulci a gare ka. Bai san lokacin da ya ɗago ta ba, ruf ta rufe idanunta yayin da ƙirjinta ke matsanancin bugu. Ya zuba mata idanunsa masu nuni da tsantsar ƙauna kafin ya sa hannu ya ja abin rufa. Sai wajen 8 na safe suka farka daga baccin da ya kwashe su. Ta riga shi farkawa, hakan ya sa ta zare jikinta a hankali daga nashi, ta zuba mishi ido tana murmushi. Komai nashi abin sha'awa ne. A sannu ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fice zuwa ɗakinta. Kai tsaye wanka ta yi ta shirya cikin wani ɗan jan yadi ta yi kwalliya. Har wani ajiyar zuciya ta saki ganin yadda ta fito ta yi ƙalƙal da ita. Murmushi ta yi ta murza ɗaurin ɗankwali kamar yadda Husna ta koyar da ita bayan bidiyo ɗin da take kalla kala-kala da ake koya mata ɗaurin ɗankwali masu burgewa. Sai da ta kammala ta feshe jikinta da turarurruka masu daɗin ƙamshi kafin ta fita zuwa kicin ta soma kiciniyar haɗa musu karin kumallo. Tana cikin yi ta ji mutum a bayanta har sai da ta firgita ta juyo, ganinsa ya sa ta sunkuyar da kanta tana masa murmushi. Ba na ce kar ki wahalar da kanki ba, ya faɗa a shagwaɓance, ita kam bata san ita da shi wa zai rarrashi wani ba. Ka yi haƙuri gani nai, sai kuma ta yi shiru. Murmushi ya yi ya ja hannunta zuwa dining table ya zaunar da ita. Ta dube shi ya sanya yatsansa a baki alamun ta yi shiru. Yau na ne ba naki ba. Daga haka ya hanyar kicin yana murza hannuwan shi. Ta bi shi da kallo kamar ta yi dariya. Yana sanye da riga t-shirt mara nauyi sai kuwa wandonsa tirikwata. Tunaninta ko zai iya tace ruwan shayin? Sam bata san ma akwai kayan abinci da ya sayo musu ba. Shi kuwa sanin akwai ɗin ya sa shi tsayawa gami da riƙe ƙugu bayan ya ciro ƙwai guda bakwai a firij. To ya zai yi? Me da me ake sanyawa a cikin ƙwai idan za a soya? Ya taɓe baki don ya san bai wuce magi ba kawai. Sai ya yanka albasa, nan ya tace ruwan shayin ya sanya a flas kafin ya koma ya ɗauko kwano. Ya soma fasa ƙwan nan, ya bi wata ƙofa da ke cikin kicin ɗin wanda ya kasance store ya ɗauko albasa guda ɗaya. Haka yana gyara ta yana hawaye idanunsa a rufe ruf. Ji ya yi an riƙe hannuwansa, ya buɗe idanu da ƙyar yana duban Ummin wacce jin shiru ta biyo baya ta haɗiye dariyarta. Kawo zan ƙarasa maka don Allah. Ai bata ƙarasa maganar ba ya sakar mata albasa da wuƙar ya fita da sauri-sauri yana faɗin, ina son ki fa. Sai da ta tabbatar ya yi nisa kafin ta tuntsire da dariya ta yi mai isarta sannan ta soma aikin. Shi kuwa gogon naka yana ban ɗaki yana faman wanke idanunsa. Sai da ya wanke hannunsa tas da hand wash kafin ya soma da fuskarsa. Bayan ya kammala ya goge da ƙaramin tawul ɗin da sai kuma ya tunano da umminsa wacce ya ce ba za ta shiga kicin ba. Ya ɗan ɗaga gira, to ya zai yi? Daman fa bai taɓa shiga kicin ɗin ya yi ba. Shawarar Haidar ya bi wanda ya ce a ranar farko ya yi mata karin kumallo da kansa. A lokacin dubansa ya yi ya yamutse fuska. Ka san dai ban shiga kicin ban taɓa yi ba ko? Haidar ya yi dariya ya daki kafaɗarsa. Za ka iya don soyayya za ta koya maka. A lokacin murmushi kawai ya yi. Sauke ajiyar zuciya ya gami da ajiye tawul ɗin a ma'ajiyarsa. Kai tsaye ya fito falon, ƙamshin suyar ƙwai ya cika falon. Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa da aka yi ne ya sa shi fasawa ya shiga kicin ɗin ya nufi wajen ƙofar. Malam Ado direban Hajiya Babba ne riƙe da kwando. Ya gaishe shi da girmamawa, Faruk ya amsa kafin ya sa hannu ya karɓi kwandon da ya miƙo mishi. Ga shi nan Hajiya ta aiko ni na kawo. Murmushi Faruk ya yi dan ya san za ta aiko ai da ya san za ta aiko ai da bai wahalar da umminsa ba. Ya yi mishi godiya sannan ya sallame shi.
Ummi da take ta jera kayan kari a saman tebur ta soma bin hannun Faruk da kallo. Ganinsa riƙe da kwando ta ƙarasa bayan ta ajiye tiren ɗin hannunta. Ta karɓi kwandon a lokacin da yake faɗin, "Kin ga Hajiya ta aiko mana da abin kari kuma." Murmushi kawai ta yi. Farfesun kaza ne sai kuma ruwan shayi a filas. Farfesun ta zuba musu suka yi zaman sha. Yanda yake tarairayarta tamkar wata bebi. Abin har ya soma daina ba ta kunya don ta lura kamar halinsa kenan idan za ta tsaya kunyar nan za ta cuce shi kamar yadda ya sha faɗa mata kenan. Baya son kunyar nan tata idan sun yi aure. Ƙarfe 11 da mintuna suna zaune a falo ya sanya ta a jikinsa suna hira inda yake ƙara yi mata albishir da zai nema mata malamar da za ta zo ta dinga koya mata karatu har gida domin koyar da ita. Wannan albishir da yake yawan yi gare ta ya fi komai sanyaya mata farin ciki. Hon ɗin da aka yi ne ya sa hankalinsu ya koma ga waje. Mai gadin ya buɗe aka shigo, hakan ya sa shi miƙewa gami da leƙe ta windo. Murmushi ya sanya sannan ya dubi Ummi, "'Yan uwanmu ne fa 'yan Gombe." Jin hakan bata san sanda ta miƙe tsaye ba, tsabar ɗoki ta nufi hanya don buɗe musu. "Tsaya mana," muryarsa ta katse ta. Ɗan kwalinta ya miƙo mata ta yafa a kanta. Suka sakar wa juna tattausan murmushi kafin ta nufi ƙofar da ake ƙwanƙwasawa don ta buɗe, shi kuwa ya koma sashensa. Anty Halima ce ta soma shigowa sai kuma Hajiya Salma a bayanta da sauransu. Ta rasa inda za ta sa kanta don farin ciki. Wannan ya rungume ta, wannan ya shafa kanta. Duk sai ta ji kunya ta cika ta. Abu ta yi mata raɗa a kunne, "Har kin canja." Ta harare ta ta tuntsire da dariya. Haka suka shiga suka zauna nan nan waɗanda ba su samu zuwa ganin gida ba suka hau zagaye. Faruk ya fito wannan karon sanye da dogon wando maimakon gajere. Ya durƙusa yana gaida su. Ummin ta dube shi, ashe ya san kunya, ta faɗa a ranta bayan gaishe-gaishen ne ya fita jin cewar da Giɗaɗo suke. Hajiya Salma ta ja Ummi har ɗaka, wasu kayayyaki ta ƙara damƙa mata sannan ta bi ta da nasihu masu ratsa jiki da jini. Ƙarshe ta rungumo kafaɗarta yayin da ƙwalla suka cicciko mata har sai da suka zubo. "Ina ganin ki tamkar Zahra innan Abubakar. Ina ƙaunar ki har cikin zuciyata Ummi, ki riƙe ni a matsayin uwa kamar yadda na riƙe ki na yi miki kallon ɗiyata, kin ji?" Ummi da ke hawayen farin ciki ita ma ta gyaɗa kai tana murmushi mai bayyana haƙora. "Insha Allahu mama," kamar yadda ta ji Abubakar suna faɗa mata, "za ki same ni mai yin biyayya gare ki irin ta ɗa da uwa." Hajiya Salma ta share fuskarta yayin da take jin kamar da Zahra take magana. Ta riƙe hannun Ummin. "Allah ya albarkaci rayuwarki Ummi, tashi ki adana wannan kafin wani ya shigo." Ta amsa da to sannan ta miƙe ta buɗe sif ta buɗe durowar da ke cikinta daga tsakiya ta zuba su. Sun jima suna hira da mutan Gombe sannan suka yi shirin tafiya. Ikram kwance saman gado bayan dawowarta daga makaranta ta yi shiru tana jin takaicin rashin sallamar da ba su yi da Giɗaɗo ba. Haka nan ba ta samu ta karɓi lambarsa ba har ya tafi. A hakan Ihsan ta shigo tana sanye da riga da siket 'yan kanti. Su sai gobe za su wuce. Ta dube ta duban ƙurilla kafin ta zauna gefen gado cike da damuwa. Na tsani na ganki cikin wannan yanayin wallahi 'yar uwa. Ji na Na tsani na ganki cikin wannan yanayin wallahi 'yar uwa. Ji nake yi kamar zazzaɓi. Ke kuma gashi na yi na yi ki faɗa min damuwarki kin ƙi. Kar ki manta a baya ke ce mai bani shawara kan na cire damuwar komai cikin raina game da Yaya Faruk. Yanzu kuma da Allah ya yaye min sai kike neman jefa kanki cikin damuwa wacce jikina ke bani kamar damuwar irin tawa ce. Ikram ta dube ta da mamakin yadda aka yi ta ɗago ta da sauri haka. Ta numfasa kafin ta miƙe zaune ta matso gare ta jiki a sanyaye. Yi haƙuri Ihsan, ba na son sanya ki damuwa shi yasa ban faɗa miki ba wallahi. Sai kuma ta shiru tana mai jin nauyin furucin. Ihsan ta dube ta cikin zaƙuwa. Ina jin ki, ki yi magana. Ikram ta durƙusar da kanta. Wallahi soyayyar Giɗaɗo yayan Ummi ce ta maida ni hakan. Ban san kafin ta ƙarasa ta ce cewar Ihsan a hankali a tashe cikin ɗaga murya. Wannan ya sa Ikram kasa cewa komai ta shiru kawai. Ko me Ihsan ta tuna sai kuma jikinta ya yi sanyi. Ta buga tagumi ta yi shiru. Bata san sanda ta soma hawayen baƙin ciki ba. Mun shiga uku Ikram. Mun shiga uku, ya aka yi muka ƙare a faɗawa tarkon jinin Ummi. Kin kamu da son Giɗaɗo da wanda bai fi ki da komai ba, asali ma kin ƙetare shi a aji.
Ga shi ina shirin auren Abubakar wanda a baya nake hura hanci, nake tunƙaho, nake kuma ganin kamar na yi miji mai na nuna wa sa'a wanda ya fi Yaya Faruk komai na jin daɗin rayuwa. Ashe tunƙaho nake yi da dangin Ummi. Yarinyar da tun farkon ganina da ita ban taɓa jin ɗigon ƙaunarta ba. Yarinyar da nake kishi a kanta. Sai dai zuwa wannan lokacin na makaro, don ban isa na tunkari Abba na ce ba na son Abubakar ba, ban kuma isa na ce hakan ba ko da a karon kaina ne, don yanzu ina son Abubakar Ikram. Ina jin sa a raina sai nake ganin abin tamkar a mafarki duk da cewar jinin Ummi ne. Kin san kuwa Abubakar koyaushe muka yi waya ba shi da hira sai ta Ummi. Sai in ce miki wallahi ko matarsa Badiya baya yi min magana ta kamar yadda yake min magana ta Ummin a yanzu. Koyaushe cikin kwatanta min yanayinta da na innansa yake yi. Yana yawan ce min yana jin ta kamar innansa. Sai in ce miki tun jiya da na ɓata ransa a wajen fatin Yaya Faruk a kan Ummi har yanzu ya ƙi kiran wayata balle na samu damar ba shi haƙuri. Shi kuma gani ni kuma gani nake yi zub da aji ne na ɗauki waya na kirawo shi a kan wata Ummi. Don Allah Ikram kada ki sa mu ji kunya, ki bar mu ma da wannan da muke sha sanadiyyata. Kuma na ga kin soma shige wa Ummi, don Allah ki fita a hanyarta. Kuskure babba da kuka tafka a rayuwarku. Suka tsinci murya daga bakin ƙofa, gaba ɗaya suka juya ga kallonta. Intisar ta ƙarasa shigowa ta rufe ƙofar don kuwa a ɗazun Ihsan ba ta ƙarasa rufe ta ba. Ta tako da a sannu sakamakon kumburi da ƙafafunta suke